Shi wannan sashi shi ke da alhakin haihuwa, kuma ya kasu kashi biyu: external part da internal part. External part, wato shi external part shi ne ya ƙunshi vulva, labia majora da kuma labia minora. A duk lokacin da ƙananan ƙwayoyin cuta, ƙananan ƙwayoyin bacteria ko bacteria, parasite ko virus suka shiga cikin external part ɗin da na lissafo, to za su haifar da cututtuka kamar su syphilis, chlamydia ko kuma gonorrhea. A likitance ana kiran waɗannan cututtukan da suna STD, a Hausance kuma ana kiransu da sanyin mata. A duk lokacin da mace bata samu waraka daga wannan cututtukan da lissafo ba, to ƙwayoyin cutar bacteria ko parasite za su bi hanyoyin jinin jikinta, sai su koma cikin internal part. Internal part ɗin shi ne suka ƙunshi labia minora.